Abun al'ajabi baya ƙarewa in ka ji labari kamar tatsuniya. Ni sunana Fauziya Sale daga Oshishe, jihar Niger a Najeriya. Wani abu ya faru da ni mai ban mamaki. Da farko in na faɗa cewa ake yi ƙarya ne, amma a yau Allah ya bayyana, kowa ya tabbatar. Wata rana na fita daga makaranta, a hanyata ta zuwa, na haɗu da wani saurayi, gaskiya yana da kyau. Na riƙa kallon sa kamar baran daina ba. Sai ya juya ya ce, "Fauziya, shin na yi miki kyau ne ko kina so na?" Sai na yi murmushi, sai na sa gudu saboda kunya. Abin da zai baku mamaki cikin labarin nan shi ne, bai fa san ni ba kuma ban san shi ba, amma gashi ya kira sunana. Ashe akwai abin da zai biyo baya. Na zo na shiga wanka da daddare a wannan ranar, sai na ji kamar ana rera min waƙa mai daɗi a kunnena. Sautin ka kai akwai daɗi. Kwatsam sai na hangi fuska kamar gizo, kamar da gaske. Abin ya kasa nutsar da ni. Na dawo ɗaki domin in yi bacci. Sai na gan kamar an lulluɓe ni da mayafi. A'a, ni kuma ban lulluɓe kaina ba. Ba wani a ɗaki sai ni. Na yi addu'a kamar yadda na saba. Can cikin dare sai na gan kamar ina yin mafarki. Labarin ya soma tun sanda na gan wannan saurayi. Na gan wata rayuwa kamar na mata da miji. Muna rayuwa, muna kwana, muna tashi. Sai na farka domin tunanina ai mafarki ne. Amma abun mamaki, sai na farka na gan ɗakin kamar ba ɗakina ba. An kewaye shi da adon fulawa. Kai, abun fa bai kama da ɗakin mutane ba. Cikin kakkarwa da tsoro na yi gudu na fita waje, sai na gan gidanmu ne. Sai na yi ihu, ba wanda ya ji ni. Na dawo sai na gan wannan saurayin a zaune a kan katifa. Sai ya ce, "Ke matata Fauziya, zo kusa da ni mu raya sunna." Sai na sake yanke ihu ina, "Wayyo Allah mamana, wayyo Allah babana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amma sai dai na gan ya ƙyalƙyale da dariya. Sai ya ce, "Ai yanzu rayuwa ta biyu kike yi, ba ta farko ba." Sai na gan ƙofa ya rufe kanta, window ya rufe kanta. Ya danna ni da ƙarfi ya sadu da ni. A hakan muke ta rayuwa na mata da miji na tsawon wata 9, ga ciki a jikina. Tabbas na tabbatar ina da ciki. In na fita gidanmu ba wanda ta ce mani yaya kina da ciki. Ko na fita waje ma, ko na je kasuwa, ba wanda ke ganin ciki a jikina. Amma ban fahimci haka ɗin ba da farko. Ni dai ga ciki. Ga duk laulayi na masu ciki ina yi. Amma ba wanda ya ce min yaya kika yi ciki. Har na yi naƙuda, har na haifi ɗa namiji yana kama da wannan mutumin. Na kasa gane wata irin rayuwa nake wai shin. Ga namiji na saduwa da ni, ga ɗakina ba yanda na sani ba. Mamata tana shiga. Ba wanda ya taɓa ce min wani abu ya sauya, amma ni ina ganin sauyi. Na haifa ɗa, ina kuma goyonsa. Ba wanda ya ce min kin haihu, har muka sake yin wani ciki na biyu. Sai na tambaye shi, "Shin malam, wane ne kai?" Sai ya ƙyalƙyale da dariya. Sai ya ce, "Ni ba ɗan adam ba ne, ni mutum ne. Duk macen da ta haɗa ido da ni, har ta ganni kuma ta iya faɗar cewa ta ganni, to ta zama matata. Shi yasa da kika ce min kina gani na kira sunanki, daga nan kuma kika zama matana. Sunana Lunƙun ɗan Ifiritu, ɗan da kika haifa na sa masa suna Samara Tsuwa." Sai na ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama ashe yana yiwuwa haka, Allah ya min tsari da irin ku." Na fita na gaya ma mahaifiyata, sai ta ƙaryata ni. Na gaya wa mahaifina, sai ya ƙaryata ni. Domin in na nuna musu jaririn da na haifa, sai su ce ni na nuna mana sweet. Wani lokacin sai su ce yau naman kaza ne ko ya zama jariri. To, sun ɗauki abun kamar wasa ne da farko, amma abun sai ƙara ci gaba yake, domin sanda na yi ‘ya'ya uku da wani aljani. Daga baya dai mahaifiyata ta fahimci haka. Sai ta ɗauko ni muka fara bin gidan malamai. Muna ta yi, mu je nan mu je can. Allah ya sa ban samu wanda zai raba ni da wannan aljanin ba. A haka dai ana ta fama. Har Allah ya kawo mu jihar Nasarawa, gun Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Yana gani na sai ya ce, "Mama, menene sunan 'yarku ɗin nan, amaryan aljan?" Sai muka bubbuɗe bakinmu duka cikin mamaki, domin ba mu ce masa komai ba a karon farko. Daga ganinmu ne ya kama baki ya ce haka.
Maman 'yanku ta daɗe cikin ruɗani. A haka kuma in ba harba ta da shi ba har mutuwa haka za ta ci rayuwa. In kuma ta mutu haka zai dawo kan ƙannenta. Haka fa suke yi, ka ji ana auren aljanu, auren aljanu. Kuma ya same ta ne sakamakon baiwan da take da shi. Allah na nununa mata abubuwa da yawa a cikin mafarkinta. Haka ne Allah ya ba ta ƙarfin ganinsa. Da hakan ba komai. Za mu yi iya ƙoƙarinmu gwargwadon baiwa da Allah ya mana. Ya yi mana wani hayaƙi. A take wannan aljanin ya bayyana. Ba wanda ke ganin shi sai shi sai ni. Muka fara magana. Sai aka ji da ni da shi Dr. Shehu Sarkin Mayu. Kamar muna wani zaurance. In kana wajen sai ka wani dariya. Duk magana muke yi kawai da iska. In na tuna wannan abun yana ban dariya. Ga mutanen suna ta kallon mu muna magana muna bayar da amsa. Amma ba wanda ya san da wa muke magana. Aljanin nan ya kasance kyakkyawa wallahi. Kai, ba don aljani ba ne ni Fauziya wallahi ina son shi. Gaskiya ba zan iya faɗan yadda nake ji ba saboda ban san kanshi ba. A'a, duk sanda zai zo ma sai na ga duk jikina sun yi motsi. Eh to, na farkon ya yi kama da shi sosai, na biyu ma ya yi kama da shi sosai. Ni kam ba abin da ya sauya daga gare ni a gun mutane, amma ni a kan kaina komai ya sauya mun. Eh, tun daga washegarin ranar da muka zo wurinsa, domin a wannan dare na farko dai wannan aljanin ya zo, sai yake ce min, ni kika sa a ƙone Fauziya? Wallahi gashi kamar wasa, yanzu tsawon wata 4 kenan ba shi ba labarin, babu alama, babu wani yanayi. Alhamdulillahi, ni kam Allah ya ban lafiya. Su ma ban ƙara ganin su ba. Eh to, wani lokaci nakan jin haka, amma wani lokaci bana ji. Zan ce su nemi wanda Allah ya ba su baiwa kamar irin Dr. Shehu Sarkin Mayu. Domin gaskiya na ga waraka, ban zaci zan warke ba wallahi. Ban zaci na rabu da wannan aljanin ba. Ina fatan Allah ya ƙara wa Sarkin Mayu nasara. Alhamdulillahi.